Mr. Arrogant, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alinsa sabbansa da marin suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mr. Arrogant. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kai ya gyaɗa mata alamar eh. Duk iya ƙoƙarinta na ganin ma ta ɗaga shi ta kasa sakamakon jikinsa da yake sake. Zama ta yi ta zuba tagumi tana kallon sa, ta rasa maya za ta yi, can dabara ta faɗo mata a rai. Don haka ta miƙe ta tsaya ta kansa, hannunta biyu ta saka ta rungumo shi ta baya, da haka ta ɗago shi. A littafin da ya gabata masu saurare ta wuraren da muka dakata, yanzu kawai sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ji yake da zai iya sai ya kwaɗa mata mari, wannan taimakonsa take ko kuma sake dulmuyar da shi take. Da ƙyar ta iya mamanna bayansa da kan bed ɗin. Ruwa ya ce ta kawo masa, cikin mintuna kaɗan sai gashi ta kawo. Yana karɓa ya kafa bakinsa a jiki sai da ya shanye ta, sai ajiye roban a gefe yana mai da numfarfashi. Kamar ma bayan mintuna 10 ya miƙe a hankali ya ɗauki key ɗin motarsa. Kallon ta ya ce, "Zan je pharmacy in sayo magani, amma ba zan daɗe ba, zan dawo." Marerece fuska ta ce, "Don Allah ka tafi da ni, tsoro nake ji." Ta ƙarasa magana tana langwabar da kai. Da sauri ya ɗauke kansa, a ransa yana addu'ar Allah ya tsare shi daga sharrin shaiɗan. "In zo mu tafi?" Ya ji ta faɗa. Hakan muryanta ya ratsa dodon kunnensa. Kai kawai ya iya ɗaga mata ba tare da ya ce mata komai ba, ya fice daga falo. Shiga motar ya yi mata key, sannan ya fito ya buɗe gate ɗin gidan ya fitar da motan. Tana fitowa ta buɗe motar ta shiga, shi kuma ya kulle gidan baki ɗaya. Unguwar shiru, babu motsin kowa, tafiya suke ba mai cewa da ɗan uwansa komai, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Wani babban pharmacy suka tsaya, nan ya yi wa mutumin bayanin kalan maganin da yake da buƙata. Ya ɗauko masa kuɗin ya biya, sannan ya masa godiya ya kamo mota. Ya dawo ya tayar, sai da ya biya ya saya musu gasassun kaji guda biyu, sannan ya siya exotic. Suka nufi hanyar gida, lokacin ma har 10 ya wuce. Suna shiga cikin hanyar ba wani jama'a, sai ga wani mutum a guje ta gaban motar su yana ɗaga musu hannu alaman su tsaya. Haka kawai MD jikinsa ya bashi ba alkhairi, babu alkhairi a tattare da mutumin, amma cikin daƙewa da jarumta ya faka motar yana ambatar sunan Allah a ransa. Bindigarsa da ke gaban mota ya ɗauka ya sanya aljihunsa, juyawa ya yi da kallonsa kan Jahida ya ce, "Kar ki fito. Kin ga ƙafarki babu lafiya." Kai ta jinjina masa alamar amsawa. Fita yayi a motar ya nufi wajen mutumin da ke tsaye a gaban motar tasu, har yanzu jikinsa na rawa. MD na ƙarasawa wajen ya ce, "Lafiya malam?" Cikin rawan baki mutumin ya ce, "Wasu ne suka biyo ni." Kafin ya ƙarasa sai ga wasu mutane su uku sun fito, kowanne hannunsa na ɗauke da ƙaton makami. Biyu mutumin ya biyo mutumin ya a bayan ɓuya mutumin ya a bayan MD yana cewa, "Dan Allah ka taimaka min, ka taimake ni." Kafin Mujahid ya ce wani abu, wannan mutumin farkon da ya ɗaga wata zabgegiyar gora sai ya kwaɗa wa MD. Ihu Jahida ta sanya. Wannan mutumin farkon ya ɗaga zabgegiyan gora ya kwaɗa wa MD. Ihu Jahida ta sanya, ta ɓalle murfin mota cikin zafin nama. Ta hankaɗe mutumin da iya ƙarfinta. Goron da ya faɗi ta ɗauka ta muƙa masa a hannu. Cikin zafin nama sauran suka yo kanta. Su biyu daga cikinsu duk fuskokinsu ma a rufe. Ba ta kashi suka fara tsakaninsu. Silalewa ɗayan ya yi ya nufi kan Jahida, ya ɗaga mata sharɓeɓen wuƙa zai datsa mata. Cikin zafin nama ta ɗaga ƙafansa tana ta manna da ta ma ta ɗaga ƙafansa, ta ma manta ma da akwai wani ciwo, ta naushe shi a gabansa. Ihu ya sanya yana shi ta. Cikin zafin nama ta ɗaga ƙafanta, ta ma manta da akwai ciwo. Ta taka gabansa yana ihu. Mamaki ne ya sa ta kasa motsawa jin muryar Baba Idi. Cikin dauriya ta ƙarasa gabansa ta yaye abin fuskarsa, tabbas shine. Wani ƙaton dutse ta ɗauko da niyyar ma ƙwala masa shi a kai. Ƙaran harbin da ta ji ne ya sa ta tsugunawa ba tare da ta samu nasarar buga masa ba. Wannan damar ne Baba Idi ya samu ya gudu tare da shi sauran mutum biyu. Yayin da MD ya harbi ɗaya a ƙafa, ɗayan kuma tun da Jahida ta buga masa sanda ya kasa koda motsawa. Waya MD ya kira ya sanar da halin da suke ciki. Karasawa MD ya yi finciki mask ɗin da ke fuskar mutumin, yana kallon sa, sai zazzare ido yake cike da azaba ya ce, "Don Allah yallaɓai ka min rai, ka ƙyale ni, ina da mata da 'ya'ya." Kafin Mujahid ɗin ya ce wani abu, Jahida ta ƙaraso wajen. Tana kallon fuskar mutumin. Tabbas ta san fuskar wannan mutumin, sai dai ta mamanta inda ta san shi.
Ƙaran jiniyan motan 'yan sanda ne ya karaɗe wajen. Kallon Jahida ya ce, "Je ki shiga mota kafin su ƙaraso." A hankali ta koma cikin mota. Suna ƙarasawa MD ya musu umarni da su kama shi su tafi da su Baushe, sannan su azabtar da su sai sun faɗi ma wanda ya aiko su. Tun daga wannan wajen police suka fara dukansa, ɗaga musu azaba kala-kala suka fara gana musu. Tun da ta shiga mota take tunanin inda ta san fuskar wannan mutumin. Hawaye ne suka cika mata idanuwa. Tabbas shine mutumin da ta taɓa kallo suna magana da uncle. Zuwanta ne sa Uncle Kabir ɗin sallamarsa. Sannan Baba Idi me ta musu da suke son ganin bayanta? A zuciyarta ta raya kad dai maganan MD gaskiya ne na cewa Uncle Kabir ke son ganin bayanta. Da sauri ta hana zuciyarta wannan tunanin, duk da dai wani ɓangare na zuciyarta na gaskata mata hakan. Yana shiga motar ba tare da ya ce da ita komai ba, ya tada motar suka bar wajen. Time da suka isa gida har 12 ya wuce. Don haka ma ya shiga tare ya watsa ruwa tare da alwala ya zo ya kwanta. Har yanzu tana inda ya barta, ta zuba uban tagumi tana hawaye. Tausayi ta bashi, saki fuska ya babu yabo ba fallasa ya ce, "Tashi ki kwanta, za mu yi magana. Tashi daga kwancen da kike, za mu yi magana." "Tsoro nake je kar su biyo ni," ta faɗa, wasu sabbin hawaye na sake zubowa daga idanuwanta. "Shi yasa? To ki kwanta. Ki addu'a, insha Allah babu abun da zai faru, kin ji ko?" Miƙewa ta tana goge hawayen fuskarta. Blanket ta ɗauko za ta shimfiɗa. Ya karɓa ya ce, "Je ki kwanta akan bed ɗin, ni zan kwanta a falo." Ba ta ce komai ba, ta je ta kwanta, shi kuma ya koma falo. Ji ta an buɗe gate ɗin yayin da duk shigan jikin Ji ta an buɗe gate ɗin yayin da duk shigan cikin mutanen baƙaƙe ne. Shigan jikin mutanen baƙaƙe ne. Cikin falo suka shiga. Tun farko ma MD da ke bacci suka tunkare shi, suka fara duka. Duk iya ƙoƙarin shi na ƙwatan kansa ya kasa. Ɗaya daga cikin su ne ya cire abun da ke fuskarsa. A razana take kallon sa, cikin rawar murya ta ce, "Uncle Kabir, kai ne?" Wata mahaukaciyar dariya ya sheƙe da shi ce, "Kina tunanin ma za ki iya guje min ne, Jahida? Yadda na hallaka ƴar uwarki da iyayenki da ƙanwarki, ke ma haka zan hallaka ki. Amma kafin nan ma bari ma na fara ta kan wannan la'anannen da ya hana ni cimma ƙudirina a kanki." Lokaci yana gama yana gama faɗin haka, a wannan lokaci ya ɗaga bindigar hannunsa tare da saita kan MD da ke yashi a ƙasa kamar magawa. Wani razanannen ƙara ta saka cikin muryar kuka ta ce, "Dan Allah uncle, kar ka kashe shi." Ta faɗa kamar ma numfashinta zai bar gangar jikinta. A firgice farka sakamakon jin ihunta wanda yake barazanan fasa masa dodon kunne. Ɗakin ya shiga, hango ta yi akan bed tana ta birgima tare da hawaye. Da sauri ya ƙaraso ya haye saman bed ɗin yana riƙe hannayensa. Ya haɗa da hannayenta ya riƙe, sai birgima take tana cewa, "Kar ku kashe shi, dan Allah kar ku kashe shi." Ɗago ta yi rungumo ta a ƙirjinsa, sai sauke numfashi take tana fusgewa, alama ma har yanzu bata dawo hayyacinta ba. Ɗago fuskar ta yi ba tare da tunanin komai ba, ya ɗaura bakinsa akan nata, don hakan kawai shine mafita kawai. Tsotsar lips ɗinta yake a hankali cikin ƙwarewa da iyawa, shi da yake ya gama tafiya duniya. Sanda ya tabbatar ta samu natsuwa, sai gashi ya zarce da shafa sassan jikinta. Bayan kamar mintuna 10 natsuwarta ya dawo jikinta. Ganin ta fara motsi da jikin nata alamar tana son kwacewa ya sanya shi saurin sake ta. Yayin da wani matsanancin matsiyacin kunya ya kama shi, kasa ɗago ido ya kalle ta. Kallonsa take tana tunanin me yake so, to me ya kawo shi gadonta. Tuno da mafarkin da ta yi ne ya sa ta rungumo shi a jikinsa ta fashe da kuka. Wani yanayi mai wuyar fassarawa ya shiga sakamakon jin cikakkun dukiyar fulaninta a ƙirjinsa. Hannu ya sanya yana shafa sumar kanta zuwa gadon bayan ta yana lumshe idanuwa. Yayin da yana jin ina ma su dawwama a haka. Sun ɗauki lokaci haka ba tare da sun yi ƙoƙarin raba jikin junansu ba. Shi ya fara janye jikinsa daga nata gudun ma kar son zuciyarsu ya sa su haifi ɗa mara ido. Cikin maganarsa kamar ko da yaushe ce, "Mafarkin me kike yi har ya firgita ki da ke haka?" Raurau ta yi da idanuwanta sakamakon tunowa da mafarkin da ta yi. "Karki min kuka," ya faɗa mata. "Faɗa min abin da ya faru. Na ce ki ba kuka ba, ki faɗa min me ya faru. Ba na buƙatan ki kuka, kin ji ko?" Daurewa ta ta fara zayyane masa tiryan tiryan, sai dai ta ɓoye masa kan cewa Uncle Kabir nata shine ta kalla zai harbe shi, duk da kasancewar mafarki ne, amma fa ba za ta iya faɗa masa wannan ba. Wannan magana ko da kuwa zayya ce ba za ta iya faɗa maka ba, balantana wani. Buɗar bakinsa ya ce, "Ina ma Allah ya nuna miki fuskar munafukinki." Bai jira amsar ta bai ce, "Anyway, Ki kwanta, amma ki tabbatar kin yi addu'a. Yana gama faɗin haka ya miƙe da sauri, ta janyo hannuwansa ya zauna a kanta, ta ɗaura a kafaɗarsa kanta. Cikin shagwaɓa ta ce, "Dan Allah mu kwana tare, dan Allah tsoro nake ji." Lumshe idanuwansa yayi yana jin mararsa na wani irin murɗawa sakamakon yadda ta yi magana cikin shagwaɓa, ga kuma yadda ta kwanta masa a jiki. Kai ya girgiza cikin rawar murya ya ce, "No, ki kwanta, ni ba zan kwanta a nan ba." Jikinsa ta haye tana ruƙunƙumo shi, tana wai ita ala dole fa sai ya kwana, ba zai bar ta ita kaɗai ba. Fincikewa ya yi tare da buga mata tsawa ya ce, "Kina hauka ne za ki dinga hawa jikina?" Raurau ta yi da idanuwa, cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri, ban sakewa." Juyawa ta ta kwanta tare da fashewa da kuka. Tausayi ta bashi, har ya juya zai tafi sai ya ga ba zai iya barinta cikin damuwa ba. Dawowa ya kan gadon ya zauna yana cewa, "To ki share hawayenki ki bacci." Daina kukan ta amma bata juyo ta kalle shi ba. Tana kwanciya ya ɗaga bakin gadon. Kwanciya ya shi ma daga bakin gadon, da haka dai bacci mai daɗi ya awon gaba da su. To, MD, Jahida, asuba ta gari. Baka jin ƙaran motsin komai a falo sai AC da kuma sautin numfashin shi. Kallon su yake cike da takaici da baƙin ciki, ya rasa ma wani irin mataki ma zai ɗauka a kansu. Cikin rawar baki da inda inda Idi ya ce, "Yallaɓai, dan girman Allah kai mirai, wallahi wannan police ɗin ne ya bata kariya. Mun yi iya ƙoƙarin mu amma abun ya ci tara." Wani bahagon mari Uncle Kabir ɗin ya kwashe sa da shi ya ce, "Maganan banza. Nawa Jahidan take ma da za ku ma kasa kashe ta, da har ma za ku ce wai in ƙara muku ma lokaci? Kin san zamanta a duniyan nan ba ƙaramin hatsari ba ne a rayuwata. Ku tabbatar kun." Maganan ce ta makale a bakinsa sakamakon ganin Anti Fadila tsaye, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir, tana bin sa da wani ƙasƙantaccen kallo. Ba abin da take maimaitawa a zuciyarta kamar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabir, ka farkar da ni daga baccin da nake. Ka ƙaryata min abin da kunnuwata suka ji kana faɗa. Ka ce ba gaskiya ba ne, mafarki kake yi, koko ni ne nake mafarkin? Ta ƙarashe cikin ƙaraji wanda sai da ma baki ɗaya ɗakin ya amsa da sautin amon muryanta. Gumi ne ke karyo masa a gaba ɗaya ilahirin jikinsa, ba ƙaramin ruɗu ya shiga ba. Ganin ta tsaye a wajen, cikin inda inda ya ce, "Don Allah ma ki gafarce ni, sharrin shaiɗan ne. Amma kin san wannan ba halina ba ne, ke kanki ma shaida ne, kuma ma kin fi kowa sanin halayyata. Na san matata mutum ce mai fahimta da kuma yafiya. Na roƙe ki Fadila, don Allah kar ki tona min asiri a matsayina na mijinki. Na san ma ba za ki so in wulaƙanta ba ko a cikin a bisa abin da ban aikata ba." Tsawa ta daka masa cikin ɓacin rai da tsantsar tsanarsa ta ce, "Baka da abin da zaka faɗa min Kabiru. Kunnuwana sun riga da sun jiyo min munanan halayyarka, abun da abun ƙyama. Kabiru, na tsane ka, duk duniya babu abin da na tsana in gani kamar ka. Ka ci amanar yadda da amana. Kai butulu ne, ka butulce. Maci amana ne kai, dabba wanda bai san ma alkhairi ba a rayuwarsa. Shin me wannan baiwar Allah ta maka a rayuwarka da kake son ganin bayanta? Wallahi wallahi rantsuwar musulmi sai na tona maka asiri, sai ka wulaƙanta a cikin duniyar nan. Yanzu ba sai an jima ba. Zan je in kai report ɗinka a zo a kama ka, insha Allah sai ka yi mutuwar wulakanci, banza mayaudari." Gaba ɗaya idanuwanta sun rufe ma da tsantsar ɓacin rai, sai faɗa masa dukkan baƙaƙen maganganun da ya zo bakinta take yi. Ransa in yayi dubu ya ɓaci da jin mugayen sunayen da kalamai ma da take ma aibata masa. Hannu yayi wasu Idi da su tafi, jiki na rawa suka fice, har tuntuɓe ma suke saboda ma saurin barin ɗakin. A ransu suna tausayawa Anti Fadila. Ba zato ba tsammani ta ji saukan wasu kyawawan mari wanda ya sanadiyan fashewar bakinta da ɗaukewar majinta. Kafin ta dawo hayyacinta ya shaƙe wuyanta da baya ya haɗa kanta da jikin gini ya buga da ƙarfin gaske. A take goshinta ya kumbura. Ihu ta sanya saboda azaban da ya ziyarci gangar jikinta. Naushi ya sake kaiwa bakinta, nan take bakinta ya fashe. Shaƙe wuyanta ya da iya ƙarfinsa ya manna ta da bango ya buga. Cike da tsantsar mugunta ya ce, "Kika ce za ki report ko? Kika ce sai an ɗaure ni za ki je ki kai ƙarana ba? Eh?" Ya shaƙe ta da wata mahaukaci, ya ƙara sheƙewa da wata mahaukaciyar dariya mai cike ma da zallan mugunta ya ce, "Abu ɗaya ne zai hana ni kawar da ke a yau, shine ina so ki ga mutuwar Jahida da idanuwanki, a gaban idanuwanki zan kashe ta. Ke baki isa ma ki hana ni abin da na niyan yi ba. Kafin ma naki ma ya zo, ko da yake ma kafin ma lokacin yunwa ma da ƙishirwa ma ya kashe ki shashasha kawai." Cikin muryar kuka da wahala ta ce, "Kadde kai ka ɓatar da Zayya."
Dariya ya sheƙe da shi ya ce, ƙwarai kuwa, ba ma ɓatar da ita ne ba, kawar da ita daga duniyar nan na yi baki ɗaya. Yana gama faɗin hakan ya ja ta da ƙarfi, ba tare da ta ya tsaya ba, ya ba ta damar ƙara magana ba, kamar wata dabba haka da ya wurgar da ita daga cikin bedroom ɗinsa, sannan ya rufe. Bushewa da dariya ya kamar ma wani mahaukacin sabon kamun. Kuka Anti Fadila ta fashe da shi kamar ma ranta zai fita. Wannan wace irin rayuwa ce mai wahalan sha'ani? Dama haka Kabir ɗin yake? Ya ɓoye musu ko kuma ma dama daga baya koma haka? Ba ta da mai bata wannan amsa, dole ta yi addu'ar Allah ya kuɓutar da ita daga ma sharrinsa. Yana fita da wajen su Idi ya nufa, duk sun yi wani irin carko-carko da su kamar ma za a ce ƙyat su gudu. Cikin ɗaure fuska ce, ku tabbatar nan da awa 24 kamar yadda na faɗa muku kun kawar da ita, in ba haka ba. Ƙofa ya ce, ha, kuka da kanku. Ficewa ba tare da ya sake bi ta kansu ba. A jin zuciya suka sauke suna gode wa Allah da bai ba shi damar shuka musu rashin mutunci ba. Ba ƙaramin azaba 'yan sanda suka gana wa Baushe da Lado akan su faɗi ma gaskiyar wanda ma ya turo su, kawai dai ubangidansu wane ne shi? Har ma su je har ubangidansu ya turo su kai ma iyayen ubangidan su 'yan sandan hari. Amma fir sun ƙi faɗa, sun ƙi faɗan gaskiya. In ka ga yadda aka canza musu kamanni da halitta, wallahi duk sai ka tausaya musu saboda taurin kai irin nasu, sun ƙi cewa komai. Sai ubansu 'yan sandan nan suke ce suna cewa ku faɗi ubangidan da ya tura ku je ku ma ubangidan mu wani abu don ubanku. A hankali ya fara buɗe lumtsatsun idanuwansa har ma ya sauke su akan kyakkyawar fuskarta da ke kan faffaɗan ƙirjinsa. Kallonta yayi ya ga ma yadda ta bi ta cikuikuye shi. Ƙafarta yana tsakanin ƙafofinsa, ta harɗe kanta kuma na kan ƙirjinsa, ta zagaye shi da hannayenta baki ɗaya ma rabin jikinsa yana nashi. Tsira mata daradaran idanuwa yayi yana jin wani irin yanayi mai wuyar fassarawa a tare da ita. Ya daɗe yana kallon fuskarta, bai san ma me yasa baya gajiya da kallonta ba, ko da kuwa zai dawwama a haka, ya san ba zai gaji ba. Wayarsa da ke gefen beside drawer ne ya janyo ya shiga yi musu selfie, yadda goshinta ya baje sai ya sake ƙayatar ma da hotunan, sun yi kyau sosai tamkar ma wasu 'yan wasan kwaikwayo. Sai da ya gaji dan kansa ya ajiye gudun ma kar ta farka masa a jiki ta kalle yana ɗaukan su hoto. Hannunsa ya sanya ya fara janye ta a hankali daga jikinsa, ba ɓata fuska ta tana turo baki alamar ma za ta tashi. Ganin za ta buɗe idanuwa ya sanya shi saurin rufe idanuwansa kamar ma mai bacci. Ai da addu'a bakinta ta tashi, jin ma jinta a jikin mutum ne ya sa ta ware manyan idanuwansa tana kallon yadda ma jikinsa da nata ke haɗe kamar ma za su koma jikin juna. Kanta ta ɗaga ta sauke idanuwanta akan kyakkyawar fuskarsa. Tsura masa ido tai tana kallon daradaran idanuwansa da suka lumshe masu ɗauke da zarazaran eyelashes kamar ma wanda aka saka su. Mai da idanuwanta kan ƙaramin bakinsa ta yi wanda ma ke ɗauke ma da pink ɗin lips kamar ma an shafa jan baki. Tsintar kanta ta yi da son shafa siririn sajensa da ya sake ƙawata kyawun fuskarsa. Hannunta ta sanyo ta shafo sajen. Buɗe lumtsatsun idanuwansa ya riƙe hannayen nata yana binta da wani shu'umin kallo mai cike da tsantsar so da ƙauna. Kunya ne ya kama ta saboda kama ta da ya tana satan kallonsa, cusa kanta ta yi a faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwataccen gashi. Murmushi ya wanda ma bai wuce iya saman labbansa ba, ya ce, ɗaga ni, kar ki karya ni, dan ma kin fiye nauyi. Da sauri ta ɗago daradaran idanuwanta, sarƙewa idanuwan nasu yayi da juna. Ƙura ma junansu ido suka yi, kowannensu da ƙaunar ɗan uwan nasa na fisgarsa. Madaidaicin bakin ta ya ƙura wa idanuwa yana jin wani yanayi a tare da shi. Ɗauke idanuwansa daga kanta yayi jin wani irin magana ɗisun na fisgarsa zuwa gare ta. Baki ta tura tana ɓata fuska cikin shagwaɓa wanda ya zame mata jiki ta ce, dan Allah ni bana da nauyi, na san ma kayi goma na a nauyi. Ta faɗa tana kallon murɗaɗɗen jikinsa. Yanayin yadda ta yi maganan cikin shagwaɓa ba ƙaramin sake durmuyar da shi ya yi ba, gashi har yanzu ma jikinsa na haɗe ma da nata. A ransa ya ce, wannan tafiya wallahi wannan yara ta fiye shagwaɓa a cikin wannan yanayi. Ɗan murmushi ya sake yi kaɗan wanda ya bayyana da fararen haƙoransa. Shagala ta yi da kallonsa yadda murmushin ya masa kyau ga dimple ɗinsa da ya lotsa. A ran ta ce, wannan ma murmushi kenan ya masa kyau, ina ga yayi dariya. Miƙar da ita daga jikinsa ba tare da ya ce da ita komai ba. Ya shiga toilet, wanka ya sannan ya ɗauro alwala.
Tawul ya ɗaura yana so ya fita amma baya son ta gan shi a haka. Dan leƙawa yayi. Cikin sa'a bai hango ta ba, da sauri ya fito. Akwatin da Akram ya kawo masa ne ya buɗe. Jallabiya ne ya ɗauka maroon color mai ƙaramin hannu ya ɗauka ya sa ya tada sallah. Time ta duba ta san yanzu ma ya gama, tana shiga ta gado yana sallah. Toilet ta nufa ta watsa ruwa sannan ta yi alwala. Tawul ita ma ta ɗauro ta fito, wajen trolley ta nufa, dogon jallabiya irin na Larabawa ta sanya baƙi. Ba ƙaramin amsar jikinta ya ba, kamar ma dan ita aka yi hijabi ɗin. Ta ciro hijabi a ciki wanda ma girmansa ma zai kai yadi 4. Sanyawa ta yi, tsawon ya sauka har ƙasa. Fari ne sol. Gefensa ta je ta tada sallah, bayan ta idan ne ta yi askar ɗinta da ta saba. Da murmushi a fuskarta ta ce, "Barka da safiya yaya MD, ya kuma fargabar? Na gode sosai da taimakon da kamun. Ba zan ma taɓa mantawa da kai ba a rayuwata. Allah bar zumunci ya saka maka da mafificin alkhairi." Ta ƙarshe idanuwanta na tara ƙwalla. Cike da tausayinta ya amsa. Iya kwanaki da suka yi tare ya tsani ma ya ga alaman ko hawaye ne a tare da ita. Cikin maganarsa da ya zama kamar ma an tilasta masa ya ce, "Ki daina ma kuka, insha Allah ba zan ma taɓa bari a cutar da ke ba. Na yi miki wannan alƙawari, zan tsaya kai da fata wajen kare ke. Farin ciki na shine na kalle ki kin tsira da rayuwarki cikin farin ciki." Farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta jin kalamansa sun sanyaya mata rai. Zama ta gyara. Shi ma ya gyara zama ya maida hankalinsa kacokam a kanta. "Jahida," ya kira sunanta cikin wani irin salo wanda shi kansa ma bai san ya iya ba. Yar, ta ji tsikan jikinta ya tashi saboda salon da ya kira sunanta da shi. Ji ta duk duniyan nan ba wanda ya kai shi iya kiran sunanta. Ɗagowa ta ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. "Ina so yanzu ki faɗa min wane ne Kabir a wajenki, in dai kin ɗauke ni yayanki kamar yadda kika faɗa." Ji ta a yanzu ba za ta iya ɓoye masa sirrinta ba, dan a jiya ta tabbatar da shi masoyinta ne na haƙiƙa. "Zan faɗa maka, amma sai ka min alƙawarin in na gama baka labarin duk abin da na tambaya za ka min." Bai ɗauki magananta da muhimmanci ba, don haka ma ya ce, "Na yi alƙawari zan miki." Murmushi ta yi ta fara magana kamar haka. "Asalin sunana Rabi'atu, amma Jahida ake kirana da shi kasancewar na ci sunan kakata, wato mahaifiyar mahaifina." Tiryan tiryan ta zayyane masa labarin da tun daga farko har ƙarshe har zuwa yau da suke tare. Sosai ya tausaya mata, a ransa kuwa yana gode wa Allah da ya aurenta ya fasu da Mubin, don san ma bai dace da ita ba. "Sauran alƙawarin da ka ɗaukar min kuma?" Kallon ta ya ce, "Ina jinki, wane ne kai? Ina son sanin tarihinka." Kamar saukan arado aka haɗa, haka ya ji tambayar ta doso shi, domin kwata-kwata ma bai tsammaci wannan tambayar daga bakinta ba. A take idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir, jijiyoyin kansa suka yi ruɗu-ruɗu, fuskarsa tamkar ma hadarin da ke gab da bada ruwa, tsaban haɗuwar da yi. Ta tsorata ainun da ganin yadda yanayinsa ya canza lokaci ɗaya. Hawaye ta ji yana bin fuskarta, ta tsani ganinsa cikin damuwa, wani yanayi mai wuyar fassarawa take ji a game da shi, wanda ma ba za ta iya jurar ganinsa cikin wannan hali ba. Cikin muryar kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ban san tambayar da na yi maka za ta ɓata maka rai ba. Da na sani ba zan taɓa tambayan ka ba." Ta ƙarashe tana mai fashewa da sabon kuka kamar ma ranta zai fita. Wani irin tausayinta ne ya kama shi. Miƙewa ya koma kusa da ita ya zauna har kafaɗansu na gogan juna. Hannu ya sa yana share mata hawayen da yake tsayawa a fuskarta. Cikin sanyin murya ya ce, "Ban san tambayar da zaki min ba kenan. Shi yasa ma na miki alƙawarin duk abin da kika tambaya zan miki. Amma haƙiƙa tambayar da zaki yi min ba zan iya yin tambayan da kika yi min ba zan iya alƙawari ba, domin dai ya fama min tabon da ke zuciyata na tsawon shekara da shekaru. A bisa alƙawarin da na ɗauka miki, zan faɗa miki kaɗan daga cikin tarihina." Kanta ta ɗaura a kafaɗansa tana shashsheƙan kuka. Hannunta ya kamo ya shiga murzawa. "Don Allah ka yi haƙuri, ni ma na haƙura, na haƙura da sanin ko waye kai. Ni ma ba da son raina na tambaye ka ba, zuciyata ce ta ingiza ni, amma na tuba." Hannu ya ɗaura a bakinta ya ce ta yi shiru, ya isa ka. Murmushi ya yi ta haɗe da hawaye ta ce, "Na daina." Lakace mata hanci ya ce, "Kuka baya miki wuya ko? Ki bari, babu kyau yin kuka babu dalili, kin ji?" Ɓata fuska ta tana zumbura baki ba tare da ta ce da shi komai ba. "Kin shirya son sanin tarihi na?" Kai ta jinjina na alamar eh. Gyaran murya ya fara magana kamar haka. Asali na Malam Bilyaminu Mai Albasa haifaffen garin Gaidam ne da ke jihar Yobe.
Mafiya yawan mazaunan garin sun ta'allaka ne akan noman albasa, domin dai Allah ya sanya musu albarka a cikin wannan noman albasa. Malam Bilyaminu yana ɗaya daga cikin manoman garin wanda kuma Allah ya sanya masa albarka a cikin sana'arsa. Malam Bilyaminu cikakken ɗan Gaidam ne, matarsa ɗaya mai suna Saratu. Allah ya azurta su da ‘'ya'ya biyu maza, Ibrahim da Yusuf. Ibrahim shine babba, sai Yusuf mai bi masa. Sun taso cikin so da ƙaunar junansu. Allah ya sanya Malam Bilyaminu, Allah ya sanya masa albarka a cikin sana'ar albasa. Ba inda ba a san shi ba a cikin garin Gaidam. Gari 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 ake zuwa sarin albasa, yana kuma turawa wajaje daban-daban kama daga Nijar, cikin garin Damaturu, Niger, Maiduguri, Kano, Kaduna, wajaje da dama yake aikawa da shi buhu-buhu. Cikin ikon Allah da an tura kuma yake karewa, sannan kuma a aiko masa da kuɗinsa ba tare da ɓata lokaci ba. Ibrahim da Yusuf sun taso cikin so da ƙaunar mahaifinsu, kasancewar su biyu ne suka haifa. Tun daga kansu iyayensu ba su sake ma samun haihuwa ba. Ibrahim da Yusuf sun taso cikin so da ƙaunar junansu shi da ɗan uwansa. Tun suna yara ba sa son abin da zai ɓata wa ɗaya rai komai ƙanƙantarsa. Iyayensu sun ba su cikakkiyar tarbiyya wanda ya kamata ma duk wasu iyaye na gari su ba wa 'ya'yansu, inda suka sanya su a makarantar boko da na makarantar Muhammadiyya. Duk da a wannan lokacin ba kowa ne ke sanya 'ya'yansa a makarantar boko ba, amma Malam Bilyaminu ya sanya 'ya'yansa domin dai yana da burin su girma su zama wani abu a cikin rayuwarsu. Yadda ma al'umma za su amfana da su, su zamto ma abun kwatance a cikin garin. Mahaifina ya mai da hankalinsa sosai a karatunsa, inda ya karanci fannin business domin dai sana'ar kasuwanci ya fi burge shi kamar yadda mahaifinsa Malam Bilyaminu ke yi. Baya sha'awar aikin gwamnati ko kaɗan. Wannan dalilin ne ma yasa mahaifinsa suka goya masa baya akan karatunsa da yake domin dai ya samu cimma burinsa na kasuwanci. Yusuf kuwa tun tasowar mu bashi da ra'ayin kasuwanci kamar dai yadda mahaifinsa ke yi. Tasowar ku kuma tasowar su. Bai ga abin burgewa a cikin kasuwanci ba da har zai kasance yana sa kansa a ciki. Saboda haka babu dalilin da zai sa har kasuwanci ya rinjayi yanayinsa. Ya fi son ya gansa. Ba dalilin da zai sa ya yi karatu ya zo kuma yana sake wahalar da kansa wajen ma neman kuɗi. Ya fi buƙatar ma tun da ya yi karatu kawai ya samu aikin ɗan sanda yadda duk ƙarshen wata albashi zai dinga shigo masa ba tare da wani wahala ba, sannan ya ƙare rayuwarsa ya kare rayuwar al'umma. Iyayensa sun goya masa baya shi ma akan abin da yake so, saboda aikin ɗan sanda aiki ne mai kyau matuƙar ka kasance mutum na gari. Amma sun ce ya bari da ya kammala ko da NCE ne sai a nema masa aikin yadda zai fito da matsayi. Ba wai ya je ya nemi aikin ɗan sanda a matsayin constable ba. Samma Yusuf ya ƙi yarda, ya ce shi dai fa a bar shi ya je da kwalin sakandare ɗinsa, in ya so sai ya ci gaba. Daga nan in ya samu aikin sai ya ci gaba da karatunsa yana aiki. Kasancewar Malam Bilyaminu da matarsa Saratu mutane ne masu matuƙar sauƙin kai da ba wa 'ya'yansu muhimmanci akan abin da suke so, ya sa masu suka amince da buƙatansa tare da yi masa fatan alkhairi. To haka dai Yusuf ya tattara ya tafi training na police cike ma da kewan iyayen nasa da kuma yayansa wanda suke matuƙar shaƙu da juna tamkar ma wasu abokai. To, a kwana a tashi babu wuya a wajen Allah. Yusuf ya je training ya dawo lafiya, inda ya dawo gida a matsayin constable. Iyayensa da ƴan uwansa sun taya shi farin ciki sosai akan cimma burinsa, burinsa ya cika ya zama ɗan sanda. Allah ya sanya wa Ibrahim albarka a cikin kasuwancinsa da ya fara, inda har yake neman ya zarce mahaifinsa ɗaukaka a fannin kasuwanci, domin shi har gari gari yake zuwa da kanshi, inda harkan ya fi tafiya masa yadda ya kamata ta cikin garin Maiduguri. Har ma wata rana yake saran zai koma can baki ɗaya, yake sa ran ma zai koma Maiduguri da zama. Bayan wani lokaci ne Yusuf ɗin ya bijirowa da iyayensa maganan aure yake so, don akwai yarinyar da suka daidaita da ita, an ce manya su shigo lamarin. Sosai iyayensa suka yi farin ciki da jin wannan labari, don burinsu bai wuce ma a ce ‘ya'yansu sun samu abokan zama na gari ba. Sai dai fa Malam Bilyaminu suka katse sa kan cewa ya bari dai yayansa ya kawo mata sai a haɗa su rana ɗaya a yi auren. Yusuf ya amince da maganan iyayen nasa domin dai shi ma baya so ya riga yayan nashi aure. Ba zai so ma su tare rana zai so su tare rana ɗaya. To ko da Ibrahim ma ya dawo daga kasuwa, iyayensa suka shaida masa ga bukatansu da Yusuf ya zo da shi, sannan su ma ga abin da suka yanke. Cike da kunya Ibrahim ya shaida musu cewa akwai yarinyar da yake so, shi ma fa asalinsu 'yan Nijar ne.
Sun zo Gaidam ne neman kuɗi, amma Allah ya yi wa iyayenta rasuwa ba daɗewa. A gidan mai unguwan da suka sauka ne, a nan take da zama ita ma, shi ya riƙe ta tamkar 'yarsa. Kasancewar Malam Bilyaminu da matarsa Saratu mutane ne masu matuƙar mutunci da sanin darajar ɗan adam, yasa suka amince da batun Ibrahim ba tare da ƙyarar rashin asalin yarinyan ba. Cikin dattako da kamala Malam Ibrahim ya ce, "Haƙiƙa na ji daɗin wannan bayani naka, insha Allah zan sa a yi bincike a kansu kuma ba za a ɗauki lokaci ba za a yi binciken." Cike da kunya Ibrahim ya miƙe ya fice daga ɗakin, ya musu godiya, kana yana ƙaunar mahaifin nasa ya fita. Hata ma saurare mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Duka duka a nan wurin muka dakata. A littafi na 14, sai mu haɗa littafi na 15 don jin yadda al'amarin zai ci gaba da tafiya.